Siyasar 2027 na ƙara zafi yayin da tsofaffin manyan jami'an 'yan sanda suka fara neman manyan muƙamai a jihohi daban-daban na Najeriya. Tsofaffin Sufeto Janar na 'yan sanda Muhammad Adamu da Usman Alkali Baba sun bayyana aniyarsu ta neman kujerar gwamna a Nasarawa da Yobe, inda suka ce ƙwarewarsu a harkar tsaro za ta taimaka wajen magance matsalolin Najeriya. Sai dai dukkansu na fuskantar ƙalubale a jam'iyyarsu ta APC, musamman rashin goyon bayan gwamnoni da manyan jigajigan jam'iyya da suka fito da 'yan takarar maslaha. A jihar Nasarawa, Muhammad Adamu ya yi watsi da tsarin maslaha bayan Gwamna Abdullahi Sule ya nuna goyon baya ga Sanata Ahmad Wadada, yana mai neman a yi zaɓen fidda gwani kai tsaye. Shi kuma Usman Alkali Baba na fuskantar turjiya a Yobe bayan wasu jigajigan APC sun mara wa tsohon sakataren gwamnatin jihar baya a matsayin ɗan takarar da aka cimma maslaha. Rahoton ya kuma ambaci tsohon DIG Muhammad Ali Ari mai neman kujerar sanatan Nasarawa ta Kudu, DIG Muhammad Usaini Gumel mai neman kujerar majalisar wakilai a Jigawa, da tsohon kwamishinan 'yan sanda Fatai Owoseni da ake alakanta shi da takarar gwamnan Oyo. Masana siyasa sun ce duk da cewa tsofaffin jami'an tsaro na amfani da ƙwarewarsu wajen neman ƙuri'u, har yanzu wasu 'yan siyasa da jama'a ba sa yarda da su saboda ɗabi'un aikin 'yan sanda da kuma zargin neman kare muradunsu bayan barin aiki. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.